Wato rawar da jita-jita take takawa wajen rusa al'umma da lalata zamantakewarsu. Wannan shine huɗubanmu insha Allah. Kafin mu ci gaba, ba za mu gushe ba muna jan hankalin 'yan uwa gaba ɗaya mu yi iya abin da muke iyawa na ƙoƙarinmu wajen ganin mun ci gaba da wani ƙoƙari da muka fara, shine yi wa ƙasa addu'a a kowane lokaci. Kada ka damu da zargin wanda zai zarge ka, wai ka ce a yi wa ƙasa addu'a ka zama mai laifi. In ka ce a yi wa shugabanni addu'a Allah ya shirye su ka zama mai laifi. To, addini daban dai jahilci daban. Allah ya gyara zuciyarmu. Akwai abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko, ana yin katin zaɓe a kusan ko'ina a ƙasa. Voters card, permanent voters card. Da fatan 'yan uwa musulmi za ku mai da hankali, kowa ya je ya yi katin zaɓe. Kowa yana kuka shugabanni kaza kaza, wanda bai maka ba katin zaɓenka shine makaminka, sai ka yi amfani da shi ka sauke shi, ba zanga-zanga ba. A ce a fito zanga-zanga ka fito, amma ba ka da katin zaɓe, kaga ba ka da amfani cikin al'umma. Ka nemi katin zaɓenka ka ajiye. Yanda waɗancan suka yi haƙuri suka wuni a wurin, mu ya ba za mu yi haƙuri ba. An gaya musu a inda aka gaya musu cewa ko da za su wuni su kwana su tsaya sai sun samu. Mu kuma ba babu wanda yake jin an isa da shi, kowa yana ganin ba a isa da shi ba. Da ya fita masallaci sai ya zagi liman, da Allah ku rabu da shi. Haka fa halin mu yake. Katin zaɓen me ma ake mun a ƙasar, ni na ma daina zaɓen saboda wauta, wannan wauta ce. Da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi a ko'ina ku mai da hankali ku samu wannan katin zaɓe, ba magana ba ce ta wasa. Ranar Idi ka gan mu kamar ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, ko'ina mu ne, amma ranar zaɓe ba mu da kataɓus. Me yasa? A cikin mutum 110 ba su da katin zaɓe. Wannan kuskure ne. Da fatan za mu je mu yi katin zaɓe. Matasa kuna kallo na kuma kuna ji na, mafi yawan magana ta da ku nake, ai ba ni ɓoye-ɓoye, da ku nake. Nan gaba za mu fara bibiya. Idan ka gaya mana katin zaɓen ka na gida, mun dai san kawai kana ƙarya ne. Wato mafi yawa ƙarya ce. Ba nan kake zama ba. In za ka yi katin zaɓe ka je ka yi. Gaya mutane wai yana gida, waye ba su da gari? Kowa ka gani ai yana da gari ya zo nan wurin. In za ka yi katin zaɓe ka je ka yi, a nan kake, a nan za ka yi abin da za ka yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan katin zaɓen ba magana wasa ba ce, kada wani ya sa wasa a ciki, kowa ya je yi. Sannan in kana da katin zaɓen nan ko ina shine huwiyyarka, kowace ƙasa ka shiga in ka nuna shi an san kai ɗan Najeriya ne, ga ma katin ka na zaɓe a Najeriya. Da fatan mutanenmu za su kiyaye. Abu na biyu, wannan saƙo ne zuwa gwamnatin tarayya da kuma hukumar INEC. Mu al'umma Najeriya, musamman ta nan yankin Arewa, yadda katin zaɓen yake tafiya ba mu gamsu ba. Ba mu gamsu da yadda gwamnati ko INEC suke raba katin zaɓe ba, ba gamsuwa. Muna da dalilai kamar haka. Dalilinmu na farko, cewa za a ba 'yan Najeriya katin zaɓe a kwana 10 ba abu ba ne mai yiwuwa, ba zai yiwu ba. Tsakanin lokacin da aka yi katin zaɓe na baya da yanzu, yaro nawa ya cika shekara 18? Yarinya nawa ta cika shekara 18? Yawan al'umma ya wuce a ba su kwana 10 su yi katin zaɓe. Da haka muna gaya wa gwamnati da babban murya, in dai ba kuna da niyya ta yin maguɗi ba da mummunan manufa, to ku gyara wannan matsala. Al'umma ba sa iya yin katin zaɓe a kwana 10. Wannan abu na farko kenan. Daga cikin dalilanmu, katin zaɓen da ake yi ma baya sauri, za a daɗe ba a yi wa mutum ɗaya ba, a ce ba network, wato dai magudi tun ma ba a je zaɓen ba kuna magudi. A ce wai ba network, dama ba ku shirya ba kuka fito. Wa yake ba da network ɗin in ba ku ba? Ai kawai ku nemi network ɗin duk inda za ku kamo shi. Mu abin da muka sani, ku yi wa jama'a katin zaɓe. Ba zai yiwu a kwana 10 ba. Muna kira ga hukuma ta ware wata senta da za a yi katin zaɓe ta dindindin, kuma kada a ce dole online za a yi. Al'ummanmu da dama ba su da ilimin zamani.
Don haka nan ba zai yiwu a tirsasa wa mutumin ƙauye sai ya yi katin zaɓe online ba, bai ma san line ɗin ba bare ya je online, bai san shi ba. Yawwa, don haka gwamnati ta gyara, INEC ta gyara wannan abin da ake yi ba daidai a ciki. A zo a yi wa mutane katin zaɓe kullum, duk sanda ka ga dama ka je 24 hours. Gwamnati ta ba da dama yara matasa su katin zaɓe. Wannan halin da muke ciki yanzu a Najeriya, mutanen da suka tsoma al'umma ciki ba su kai miliyan 10 ba. Wanda ya ci shugaban ƙasa fa bai samu ƙuri'a miliyan 10 ba. Ƙasa ne mutum miliyan 230 tun a da. Wallahi yanzu idan aka yi ƙirge na gaskiya, Najeriya mun fi miliyan 300. In dai za a yi ƙirge na gaskiya, duk da kashe bayan Allah da ake yi, ana zubar da jininsu, idan aka yi ƙirga na gaskiya, Najeriya an fi mutum miliyan 300. Ya za a ce mutum miliyan 10 ko ƙasa da miliyan 10 su za su faɗi ƙaddaran mutum miliyan 300? Akwai adalci a ciki? Wannan ya gwada maka cewa ba a ba mutane katin zaɓe. Da wannan muke kokawa, muna kokawa, muna complain cewa wannan katin zaɓe da ake bayarwa ba mu gamsu ba, muna fatan a gyara tsarin. Rashin gyara wannan tsarin zai haifar al'umma su fito su nuna lallai wannan abin bai musu ba. Allah ya sa ku gyara. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah ɗin nan shi yake sane da duk wani abin da yake na ƙyaftawan idanu da abin da zukata suka ɓoye. Allah ta'ala ya san abin da wato ma tukinnuhu ko yukinnuhu damir, abin da zuciya take ƙunshe da shi Allah ya sani. Ina gode wa Allah mai tsarki mai girma da ɗaukaka irin godiyar da ta dace da Allah. Wa ashkuruhu ala ma aulahu minan ni'ami wal ihsani. Muna ƙara gode wa Allah akan abin da ya kwankwada mana na kyautatawa da alkhairi mai yawa. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa masu tsarki da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar Annabi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta kawo kanmu face muna musulmi. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Hujurat aya ta 6, Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binabayin, idan wani ya zo muku da labari, idan wani ya zo muku da wani tsegumi, Allah ya ce fatabayyanu, ku yi bincike. A wata riwaya Allah ya ce fatasabbatu, ku tabbatar da labarin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Fatabayyanu, ku nemi bayani, wanda wannan ana nufin at-taharri, bi keke da keke da tabbatar da gaskiyar labari. Me yasa? An tusibu qauman bi jahalati, saboda kada ku fada wa mutane cikin jahilci da rashin sani. Shi yasa Allah ya ce bi jahalatin, cikin jahilci da rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kun yi nadama. A zo a gaya ma yanzu aka ga matarka ta shiga wani hotel, ba bincike sai ka kira ta waya ka ce ka sake ta. Daga baya sai ka bincika, ashe labarin ba haka ba ne, kama ce aka gani amma ba ita bace. Yanzu a za kai sai rugo da gudu wurin liman. Liman bai maka wa'azi ba, ka ƙi ji, komi ya same ka, ka tsaya ka natsu ka yi bincike. Allah bai gaya ma haka ba. Aka zo aka ce wane ya zage ka, ko wane ya ci mutuncinka, ko wane ya ce ma kaza, kana zuwa sai ka kwalla mashi mari. Ƙarshe abin da zai same ka shine nadama. Duk mutumin da yake ɗaukar hukunci daga jin labarin mutane ba bincike, wannan mutum zai kasance cikin nadama ko da wani lokaci. Allah ya gyara zuciyarmu. Wa min al-ma'lumi, yana daga cikin abin da kowa ya sani, sani na yaƙini, shi mutum ma'amurun bit tasabbuti wat tabayyin. Allah ya umarce shi Ya bibbiyi labari, ya tabbatar da gaskiyarsa, sannan kada ya zama mai magana bi kulli ma yasma, duk abin da ka ji sai ka yi ƙarin bayani. A'a, ka zama mai bibiya hatta ya ta'akkada min sihhatihi, sai ka tabbatar da gaskiyar wannan magana, gaskiya ne ko ƙarya ne. Kai abin da ya zama wajibi a kanka, kada ka ba da wani labari ma sai in yana da amfani. Akwai labarin da ba da shi ba amfani, babu abin da zai ƙara sai gaba. Ƙila cikin labarin da za ka bayar akwai cin mutuncin wani mutum, ko akwai rage darajar wani, ya yi wani abin da bai dace ba a lokacin baya na kurakurai, mutane ba su san yayi ba, yau sai ka zo ka ba su labari, darajar shi za ta ƙaru a wurinsu ko za ta ragu? Darajarsa za ta ragu. Kenan wannan labarin ba fa'ida, to kawai sai ka bari. In dai labari ba fa'ida, ba amfani, ba za a samu wani ilimi ko ƙaruwa ba, to wannan mai imani yana watsi da irin wannan labari. To kaji, don haka mu kiyaye, mu tambayi kawunanmu, ya ku ‘yan uwa, ya muke da wancan umarni na Allah da ya mana umarni mu yi bincike? Allah ya ce fatasabbatu fatabayyanu. Wannan umarnin na Allah muna bin sa a cikin maganganunmu? Tambaya ce. Muna bin sa a cikin ayyukanmu? Tambaya ce. Yadda rayuwarmu ke gudana muna bincike? A'a, ai wane kaza ɗan yankan kai ne, an ce ma yana secret society, an ce tsafi yake yi, an ce wane ɗan luwaɗi ne, an ce, an ce, an ce, an ce. Kai duk mutumin da yake bin an ce an ce, yana da wuya alƙiyama ta tsaya bai shiga wuta ba. In dai kai kana ƙungiyar 'yan an ce, yana da wahala alƙiyama ta tsaya haƙƙin mutane bai kai ka wuta ba. Shi yasa annabi ya ce a tadaruna manal muflis? Annabi ya ce kun san wane ne matsiyaci, matalauci? Suka ce ya Rasulullah, man la dirhama lahu wala mata, wanda ba ya da kuɗi, ba ya da abun duniya. Annabi ya ce a'a, a al'ummata ba shine fallasashe ba, ba shine matsiyaci ba. Annabi ya ce matsiyaci cikin al'ummata man ya'ti yawmal qiyamati bi salati, wanda zai zo ranar alkiyama gaban Allah yayi sallah mai yawa, yayi azumi mai yawa, yayi ayyuka da dama, wa ya'ti qad shatama haza, sai a samu a ayyukan da yayi kuma ya zagi wani, ga kuma ladar zagi tana da yawa, a ɗebi lada mai kauri daidai mutuncin wani da ya zaga sai a bashi. Wa ƙazafa haza, ya ma wancan ƙazafi, mazinaci ne, ɗan luwaɗi ne, ɗan iska ne, ɗan kaza ne. Nan nake baku wannan labarin a karatun jiya. Wannan ina zaune jiya irin wannan lokacin, ina wani gidan abinci a nan cikin gari. Wani mutum ya zo ya zauna, mutane suna zaune, kowa yana cin abinci, sai wani ya buɗe wa'azin malamai yana saurara, wani malami, sai wani ya buɗe baki ya ce irin malaman nan ne ko? Ka duba fa, irin malaman nan ne ko wanda suka ruɗe ƙasa, suka hana ƙasa zaman lafiya? Sai ya ce ai duk malaman nan 'yan iska ne. Wallahi kalmar da ta fito ya ce duk malaman nan 'yan iska ne, rabu da su, sun biya wa gwamnati. Maganganu na ɓatanci da zage-zage. Wallahi wannan mutum tunda ya ce duka malamai, kaga gaba ɗaya duka malaman Najeriya kenan ko, duka malaman nan 'yan iska ne. Wannan bala'in kaɗai da ya kafta wa kansa, alƙiyama ta tsaya sai ya baka tausayi, sai ya baka tausayi. Wayannan malaman Allah ba zai bari ba, kalmar ba dai ta fita ba, Allah ba zai bari ba. Ya ce duka malaman nan 'yan iska ne. Ka duba ka gani me suka ci masa, me suka sha masa, me suka yi masa. Amma zagi, wallahi mutumin nan bai daina zagin malamai ba sama da awa ɗaya, kuma mutane suna sauraren shi gawawa, shi ko yana ci gaba. Kowa ya maka shiru, kana ta zagi. Wai ka duba duk 'yan siyasa da suke zalunci a ƙasar nan ba 'yan iska ba ne, malamai ne 'yan iska, 'yan daudu, masu haɗa fina-finai, masu rawa da 'yan mata bisa titi, abubuwa iri-iri, wai duk ba a zage su ba sai malamai. Malamai bayan Allah suna shan duka. To kaga wannan su ne fa irin al'ummar da ake da su. Shi yasa annabi ya ce mutum zai zo ranar tashin alkiyama ya ma wane ƙazafi, ya ci mutuncin wane, ya wato keta haddin mutuncin wane. Ai ta ɗaya bola da shi ana ba su. Idan lada ta ƙare zai yi tsammanin matsalar ta ƙare, sai Allah ce a'a, A juya wajen zunubin waɗancan, a ɗebo zunubin su a ta bashi daidai zagin da ya masu. Shi yasa wani ya tambayi Annabi ya ce, ya Rasulullah, za a kama mu da abin da muke faɗa, harshen mu yake faɗa? Annabi ya ce, sakilatka ummuka. Ana ganewa, kalma ce mai nauyi. Annabi ya ce, kai co, ina ma da ɓarin kaka shine kalma, amma ba mummunan magana ba ce. In dai har baka san sharrin harshe ba, wa hal yakubbu nasa fin nari, shin akwai abin da yafi kifar da fuskan mutane a wuta fiye da harasansu? Babu abin da yafi kifar da fuskar al'umma cikin wuta irin harasa. Harasa. To kaji, mutum ya zauna gidan abinci yana noma yana zagin Allah, yana noma yana zagin al'umma, yana cin mutuncin mutane, yana yin abin da ya ga dama. To kaji, wani ma cewa wai malaman nan duk sun samu kuɗi. Ka san idan mutum daƙiƙi ne bai ma ganin abin da ke gabansa. Idan ba daƙiƙanci, wa ya hana malami neman kuɗi? Allah bai taɓa turo annabin da bai da sana'a ba, ko ɗaya babu. Annabi Dawud, Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, muka koya mishi aikin ƙira, duk ƙarfen da ya kama ya lankwasa ya yi na'ura ya sayar ya samu kuɗi, domin Allah bai barin annabin sai wulaƙanta. Manzon mu Annabi Muhammad, tun yana lokacin da yake rayuwar yarinta, annabi yana zuwa ya karɓi dabbobin Larabawa, Ƙuraishawa, ya je musu kiwon tumaki. Ala ƙararit suna ba shi ƙwandaloli, in ya dawo ya kore na gidan nan, ya kore na gidan nan, a sallame shi. Wannan ya nuna maka annabi ba rago ba ne, ba ci ma zaune ba ne. Bayan ya girma yawa Sayyida Khadija kasuwanci. Annabi ba ci ma zaune ba ne. Babu hanyoyin da annabi bai bi ba na alkhairi wajen ganin ya ɗauki nauyin kansa. Ashe kenan idan annabi ya yi sana'a, ya kuma za a ce malamai ba su sana'a? Abinda wasu suka ɗauka, su malaman addini kawai wasu mutane ne da aka yi ma wahayin tsiya. Kamar yadda aka tambayi wani, wai qultu lil faqri aina anta muqimu, aka ce wa talauci ina ne gidanku, ya ce fi ama'imil fuqaha'i, gidanmu yana nan a rawanin malamai. Wai rawanin malamai nan ne gidan talauci. Wannan wulakanci ne da cin mutuncin addini da kiyayya fi wadahin nahar, fi wadahin nahar. Allah ka gyara zuciyarmu. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu bai wuce wata guda ba ya je ya buɗe wani makeken gidan biredi. Da ya zo muna magana, na ce Allah shiga ta malam, aiki gashi an fara. Sai ya ce wallahi abin da ya fi burge shi a nan dai, duk abin da za a samu a nan ya wuce wajen, amma yadda ya ga matasan nan kowa ya ɗau mashin zai tafi nema, wannan ya ɗau kaza zai je nema, ya ce wallahi abin da ya fi ba shi sha'awa kenan. Ƙoƙarin yadda matasa za su samu rufin asiri shine a zuciyarsa, su kuma matasan an koya musu zagin malaman. Jama'a muna gane wannan? Sama da mutum 200 kowa yana aiki, yana samu a jiki. Mu gyara zukatanmu. Annabi ya ja kunnenmu. Kana kai masoyin annabi ne, to annabi ya ce la tahasadu, kada ku yi wa juna hasada, wala tabagadu, kada ku yi ƙiyayya da juna, wala tadabaru, kada ku ba juna baya. Wani ya buɗe shago yana sai da kayan waya ko yana sana'a, kai kuma kana gefe kana zagin mutane, wai munafiki ne shi. Kai ne dai munafikin. Ya za mutum yana sana'a kana zagin shi? Idan fa baka samu abin yi ba a duniya, kullun zunubi zaka rinka kamfata kullun. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ya ku ƴan uwa, mu tambayi kanmu da yadda maganganu suke a harasanmu marasa kyau, marasa daɗi. Kuma Allah ta'ala ya ce wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Wallahi sai da Allah ya rantse, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan abin da kuke aikatawa. Ka ko san wannan amsa za ta zama mai tsanani, za ta zama mai zafi. To kaji, duk abin da ka faɗa a bayyane ko a ɓoye sai ka yi bayani a gaban Allah. Ko da social media ka je, idan na ga wani ya fito yana cewa wallahi na rantse da Allah wane kaza ɗan ta'adda ne, wane kaza ma yana taimakon ta'addanci, na rantse. Abin da yake zuwa min a rai, wannan mutum ta ina ya sani? Shi dai ba jami'in tsaro ba. Wanda zai iya baka wannan amsa sai wa? Jami'in tsaro suke da bayanai. Amma kai ka fito a kai ɗinka don sai ka nema wa kanka masifa a lahira. Kai, Allah ya gyara zuciyarmu.
Wani ya baza maganganu a TikTok, wani ya baza maganganu a Facebook, sai ranar lahira a ce mishi ikra kitabaka, karanta littafinka, buɗe shafinka na TikTok, duk baɗalar da kai zaka gani, duk baɗalar da kai zaka gani, karanta. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau kai wa kanka bincike, wanda ya wannan maganganun zai tsallake, yi da kanka, an baka dama. Allah ka sa mu cika shafukanmu da alkhairi. Allah ka sa mu cika littafanmu da alkhairi. Allah ka sa abin da za mu gani a filin alkiyama ya faranta mana zuciya. Allah ka tsare mu da cin mutuncin mutane. Don haka fahalu kathirun minan nas, yanayi na mutane da dama fa abin a kai wa Allah kuka ne. Mu'zamuna, da yawa daga cikinmu, la yakadu yasma'u bil khabari, jin labari ke da wuya, wal qili wal qal, an ce za a ce, nan da nan zai ruga da gudu ya tura Facebook yana cewa breaking news, breaking news, wani yana cewa update, update, yana kawo wannan bayanin, yana ji. Wa ya harusa kullal harsi ala nashrihi, yayi iya ƙoƙarin sa ya yada wannan labari fi kulli makanin, ko ina ya ga dama. Musamman ma yanzu muna zamanin internet, muna zamanin social media, yayi sauri ya jefa abin duniya, yana jefawa sai a ce ma a minti 10, tunda mutane ba labarin Allah suke nema ba, ba na annabi suke nema ba, ba na malamai suke nema ba, labarin cin mutuncin wani suke nema. Idan ka jefa shaidanci a Facebook ko a TikTok, a cikin minti 10 sai a ce kana da 10,000 viewers wayanda suka gani, bi ma'ana sharrinka ya kai mutum 10,000. Kafin a shekara sai a ce mutum 100,000 kaza sun gani. Malam, ranar lahira kana da dogon bayani, jikinka zai gaya ma, bakinka ya jawo maka. Allah ya tsare mu ya gyara zuciyarmu. Da ya ji magana, Allah ta'ala ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka faɗi ko ka furta akan abin da baka da ilimi a kansa. Kai jami'in tsaro ne? A'a, ina ka samu bayanan tsaro? A ina? Bai yiwuwa kana nan ka ce wane ya saci kuɗi a Legas, kuma ya sata a Port Harcourt, kuma ya sata a kaza. A'a, kada a ji a bakinka. Na Bahaushe ce ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. Ka ja bakinka kai shiru. A nan duniya muna kan hanyar tafiya lahira ne. Idan kai haƙuri, mai ciki za a ga abin da za ta haifa. A bari a je filin alƙiyama mana. Saurin me kake yi? Ba alƙiyama muka nufa ba, ba dai ka zo duniya ba. Nawa suka zo suka wuce? Mu yi haƙuri a je gaban Allah. Duk wanda ya ci ya ɗebo da zafi, me ake cewa? Bakinsa. To kar ka sa baki. Allah ya ce kar ka shiga abin da baka da ilimi a kai. Sai ya ce maka inna sam'a, ji da kake da shi, kunne da na baka kana ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunani, Allah ya ce duk ba zan ƙyale ka ba. Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Gaba ɗaya sai na tambaye ka akan jinka, abin da na so ka ji shi ka ji, ko abin da kai ka so ka ji shi ka ji. Allah zai tambaya. Kar ka bani amsa, ka bari ka ba Allah. Eh, wai yana ganin malam mai wa'azi ya zo wucewa, bari ya kura volume, wai ba malam haushi. Malam bai da wuta, bai da aljanna, shi ba ta kansa yake. Kai, babu wanda aka kausa sama harshe ma irin malaman addini, wanda ranar tashin alkiyama ce maka malami a cikin wuta yana tafiya kamar tirken abin nan an ɗaura dabba, yana jan hanjinsa a ƙasa. Malami kaza, malami kaza, malami kaza. Ai maganar lahira magana ce ta Allah ya sa mu kuɓuta, ba magana ba ce ta malam ko ba malam ba. Wai ya ga malami sai ce bari ya abin da malamin zai ji haushi, ko bari ya ƙura volume ya ba malami haushi. Ana maganar lahirarka, kana maganar wani malami, ba abin da zai iya maka. Kai ƙoƙari ka gyara lahirarka, ka kuɓuta da kanka. Na wani wasan yara wai kowa yi ta mai, kowa yi ta kansa. Lahira wallahi ba wasa bace. Don haka nan Allah zai tambaye ka akan ji da gani da abin da ke zuci. Allah zai tambaye ka. Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimakekeniya akan saban Allah da wuce iyaka. Wani ya ɗauko labarin ƙarya ya rubuta, kai kuma ka sake posting ba bincike, kada ka kuskura.
Kai ko da tagin ɗinka mutum ya yi, kai yadda ya tagin ɗinka akan bayanansa, in sharri ya yaɗa, yawan zunubin shi yawan zunubinka. Ya je ya kai shafinsa, hisabinsa daban, hisabinka daban. To kaji wannan wala ta'awanu alal ismi, me ake nufi da al ismi? Manzon mu Annabi Muhammad shi yake fassara mana Qur'ani, ya ce wal ismu, abin da ake ce ma al ismu, ma haka fi nafsika, abin da bai maka daɗi ba a rai, kai kanka da za a yi maka ba za ka ji daɗi ba, to kada kai ma wani. Ai mun gane magana, in an maka ba ka jin daɗi. Allah ya gyara zuciyarmu. Lallai duk mutumin da ya zama ɗan yaɗa bayanai ko ɗan yaɗa labari, labarin teburin mai shayi ko wuraren gulma, da yawa dai 'ya'yan Hausawa suka fi yawa 'yan arewa. 'Ya'yanmu na Hausa Fulani, wancan ya tafi bakanike, wancan ya tafi gyaran wuta, wancan ya tafi kaza. 'Ya'yan Hausa Fulani suna zaune a dakali a unguwa suna zagin mutane. Allah ka gyara zuciyarmu. Ba daidai ba ne in ka je wajen sana'a za ka kira mai gyaran kaza, a cikin mutum 10 da wuya ka samu biyu cikin mutanenmu ne. Yana da wahala, ba sa yin sana'a mafiya yawa. Ba zai je wajen sana'a ba, ya je sana'a ga gulma, tun daga sana'ar da ya ɗauka. Ai duk wanda ya riƙe gulma bayan lahira, nan duniya ma sun kulla da talauci. Duk wanda ya riƙi gulma da cece kuce, bayan a nan duniya a wulaƙance za ka gan shi, ba za ka ci gaba ba a duniya. A lahira kuma kana cikin wanda za su sha ɗan karen wahala, ba za a tafi lahirar ka gani, saboda ba dai aikin ka zagin mutane ba. Ke sa Annabi ya ce iyyakum wa julusi ala turqat. Annabi ya ce ka shaidun ku da zaman kan hanya, zaman kan titi. Suka ce ya Rasulullahi, ai mana sauƙi. Inda Annabi ya hana ya shiru dole bai. Suka ce ai mana sauƙi ya Rasulullah, nan muke haɗuwa da juna a ɗan gaisa ai kaza. Ya ce to ga dokoki guda biyar, duk wanda ya sallama wajibi ku amsa, sannan ku daina kallo kalle kalle, ana ganewa da sauransu. Annabi ya faɗi dokoki guda biyar. Don Allah kai da ka zauna bakin hanya guda nawa ka kiyaye? Ka ce kai masoyin Annabi ne, anya kana son Annabi? A dai je a binciki kai. Masoyan Annabi su ne waɗanda in Annabi ya hana sun hannu, in ya ce a yi za su. Ka ji masoyan Annabi na gaskiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka Annabi ya ce kafa bil mar'i kaziban, mutum ya isa ya zama cikakken maƙaryaci, an yi haddisa bi kulli ma sami'a, duk abin da ya ji labari wai an ce kawai shi ma sai ya yada. Duk wanda ya zama ɗan yaɗa labarin ƙarya, Annabi ya ce ya fi kowa zama maƙaryaci. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka duk mutumin da ya ce da ka ji magana za ka yaɗa, to babu wannan ya dace da ya faɗa cikin ƙungiya ta maƙaryata. Musamman ma ba duk abin da aka ji ake faɗa ba. Ba duk abin da aka ji ba ake faɗa, kuma ba duk abin da ka sani ya cancanta ka je kana yaɗawa ba. Ba duk abin da ka sani ya kamata ka yaɗa ba. Akwai labarin da ake rufe shi domin a zanna lafiya. Iyayenmu ka ce Allah ji kansu da rahama. Wani dattijo aka samu wani matashi ya masa rashin kunya. Ya ga matashin na yin abin da bai dace ba, yana gaya masa ba daidai ba ne. Matashin nan sai ya ɗauki hannu sai ya mare shi. Da ya ɗauki hannu ya mare shi, sai wasu matasa suka fito, dattijo mai tarin ‘ya'ya sama da yaro 20, kuma girɗa-girɗan samari, bai ɗauka su lokaci su kashe wannan matashin, bai ɗauka su lokaci. Ko da waɗannan suka fito sun ji mari, me ya faru? Sai ya ce yaron na bai jin magana, shi yasa na mare shi, ku ƙyale ni da shi, saboda yi me a zauna lafiya. Yaron ne bai jin magana, shi yasa na mare shi. To baba ka yi haƙuri, ce to shikenan magana ta wuce, kai je ka, in na sake ganin ka zan maka wani mari. Sai tafi. Allah ka gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya hana yawan kila wa qala, an ce za a ce, a wata ruwa ya ce wa kasratul qili wal qal, yawan an ce za a ce mugun abu ne, an ce za a ce. Annabi ya ce man haddasa hadithan, wanda ya faɗi wani labari, yara annahu kadhibun, shi kanshi yana ganin labarin ƙarya ne, to fa huwa ahadul kadhibin, shi ma ɗaya ne daga cikin maƙaryata. Kai kanka baka da tabbas. Duk wannan tsawatarwa da Annabi yayi ba mu ji ba, duk hana mu da Allah yayi ba mu ji ba.
Yau an wayi gari mutane suna ɗauko maganganu, malam wane ya ce kaza, ya ba da fatawa kaza, ya yi bayani kaza. Kai wani ma in yana ma bayani kan zamantakewa sai ka ɗauka wani mai fashin baƙi ne. Wani yana ma bayani kan tsaro, shi ba jami'in tsaro ba. Wani ya bayani kan kasuwanci, shi ba ɗan kasuwa ba. Wani ya bayani kan siyasa, shi ba ɗan siyasa ba. Ce wane ya yi kaza, wane ya yi tuntuɓe, wane ya faɗi. Kai, wannan irin rayuwa babu alkhairi cikinta. Ranar tashin alkiyama, waɗanda suka matsa wa kansu da ɗaukan labaran mutane suna zaginsu, suna cin mutuncinsu, abin da Allah zai ce musu, sai an tasa ƙeyarsu za a kai su wuta. Allah ya ce a dawo da su, sai ya ce malakum la tanasarun. Yau me yasa ba za ku haɗa kai ba yadda kuke a duniya? Yau ya ba za ku yi taimakekeniya ba? Sai su yi shiru, su yi ƙasa da kai, mala'iku su yi shiru. Sai Allah ya ba da amsa ya ce bal humul yawma mustaslimuna. Ai yau sun miƙa wuya, yau ba rashin kunya, ai wargi wuri ya samu, yau sun miƙa wuya. Wal ajib, abin da zai baka mamaki, annahu kullama kasura jahalul mutahaddisi, gwargwadon yawan jahilcin mutum, bi ma'ana wani ɗan ƙaramin jahili ne, wani ɗan babba babba, wani ƙaton jahili. To gwargwadon yadda jahilcin mutum ya kumbura ya girma, gwargwadon yadda rashin kunya sake bayyana. Ana ganewa? Gwargwadon jahilcin mutum da rashin sani, gwargwadon rashin kunyarsa. Shi yasa za ka ga waɗanda suka fi girmama masu mutunci, za ga su ɗin masu mutunci. Inna ma ya'rifu al-fadli li ahli al-fadli zawul fadli. Wanda kadai suka san mutuncin masu mutunci sai yan mutunci. To kaji, don haka duk lokacin da jahilcin mutum ya yawa, tsoronsa da Allah zai yi rauni. Allah ya ce idan wani labari ya zo musu game da tsaro ko halin da ake ciki, aza'u bihi, sai su ta yadawa, an yi kaza, za a yi kaza. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ya ce inkari ne Allah yake ma masu gaggawan yada labari ba bincike. Mutum ya yada labari ba bincike yana daga cikin mafi sharrin jita-jita irin wadda take taɓa mutunci, jita-jitan da ke taɓa mutunci, ko kuma jita-jitan da ke bin al'aura. Sai ka gano wane ina yake zuwa, ina yake shiga, ina yake fita, wance ma ta fita awa biyu bata dawo ba, anya ba wuri kaza ta je ba. Daga ciki abin da yake taɓa sirrin mutum, manzon mu Annabi Muhammad ya ce wa man tatabba aurata akhihi, duk wanda yake bibiya al'aurar ɗan uwansa, tatabba Allahu auratahu, shi ma sai Allah ya bibiya al'aurarsa har sai ya tozarta shi. To kaji, yada jita-jita min abrazi sifatil munafiqina alhasidin alhakidin, yana daga cikin mafitattun siffofin munafikai masu hassada da kiyayya. Ai su ne suka yi wa matan manzon Allah sharri ko ummuna Aisha, sai da aka waye gari annabi baya fitowa. Aka ce an kama wani mutum tare da mata annabi. Annabi fa, kai malam, an daɗe da 'yan iska duniyar nan, ba yau aka fara 'yan iska ba, an daɗe. Matar annabi, ka kalli girman annabi, iyar Abubakar fa, sayyidina Abubakar, wanda da za a aje imanin Abubakar akan skeli a sa na mutanen duniya, da imanin Abubakar sai ya rinjaye na mutanen duniya. Diyarsa ce Aisha, wanda rabin ilimin musulunci yana gurinta. Sai aka ce daga wani ya taimake ta, ya ɗauko ta a raƙumi ya kawo ta. Shikenan labari ya yaɗu, aka yi ta yaɗa, hada waɗanda Abubakar yake ciyar da su abinci uku a gidansa kyauta, hada su ake wa yashi sharri. Sammin kalbaka liyakulak, ka ciyar da karenka ya cije ka. Abubakar ya rasa inda zai sa kansa. Aisha har su ma take yi saboda wannan maganar ummuna Aisha, idan aka maimaita wannan magana sai ta sume, har su ma take yi. Allah ya bar magana sai da ta kwana 10, wanda zai rubta ya rubta, wanda zai kama bakin shi ya kama. Allah ya saukar da ayoyi guda 18. Allah ya wanke ta tas. Haba malam, ka kalli girman manzon Allah. A ce kai babanka na da mata mutum mai kirki, amma annabi bai da mutum mai kirki. Akwai hankali ma cikin, akwai tunani mai kyau ma'ana? Annabi fa ake magana. Labarin yana cikin suratul Nur. Akan wannan Allah ya aiko mala'ika Jibril, aka saukar da hukunci, aka kamo mutane, aka yi musu bulala 80 80.
Allah ya ce banda wasu, wallazi tawalla kibarahu, wanda suka kirkiri labarin suka injiniyarin sa daga farko, Allah ya ce wannan a basu sai mun haɗu a lahira. Kar a yi musu komi, ba abin da zai wanke su, ba bulala, a basu su zo lahira. Maganar mai hadari ce. Abubakar ya ce waɗanda yake ba abinci daga yau ya dakatar. Allah ya sake turo mala'ika ce a koma a tambayi Abubakar, a ce mishi wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulul qurba. Kada waɗanda aka ɓata wa rai su ce sun hana ƴan uwansu ko dangi taimakon da suke ba su don sun ɓata musu rai. Wal yafu wal yasfahu, su yafe su kau da kai. Magana karama ce, ba yau ake yi ba, ba yau ba ne. Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wayanda suka zo da wannan kullin sharri wata jama'a ce daga cikin ku, suka zauna kawai suka kirkiro. Anya kuwa wannan da ya kawo ta a raƙumin nan, anya ba ai wani abu ba. Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin sharri ne, alheri ne, Allah ya kawo shi ne don ya buɗe wani abu. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ya ku yan uwa gurguje, mu sani cewa Allah ya gaya mana idan wani ya zo da labari ku yi bincike, ku yi bibiya, kowane irin labari ne. In ba haka ba abin da za a yi na gaba babu ko shakka nadama ne, nadama ce. To kaji wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya aike shi karɓo zakka. Bayan Annabi ya aike shi karɓo zakka, ana kiran shi Haris dan Dirar al-Khuzai. Annabi ya ce je ya karɓo zakka. Eh, aiken na manzan Allah ne. Yana zuwa, to tsakaninsu da mutanen garin an taɓa yin gaba kafin musulunci. Da ya ga sun taru suna jira su tare shi, sai ya tsorata, sai ya koma. Maimakon ya ce ya Rasulallah na tsorata ne na dawo, da ya zo sai ya ce ya Rasulallah, wanda ka aike ni karɓo zakka a wurin shi ya hana ni zakkan nan, ya tara mutane ma an biyo ni za a kashe da ƙyar na sha. Annabi ya ce ɗan aike na eh. Sai Annabi ya ce a haɗa rundunar yaƙi. Aka haɗa rundunar yaƙi, ana shirin fita, shi kuma wancan ya ga ba a zo ba an daɗe, sai ya ce to tunda ba a zo ba ku tashi mu kai zakkan nan da kanmu. Sai ga mutanen nan sun ɗebo zakka sun kawo wajen manzon Allah. Annabi ya ce wane ya zo wajen ka, kaji kaji yadda aka yi. Sai ce ya Rasulullah wallahi ban gan shi ba kuma bai zo wajena ba, ban gan shi ba kuma bai. Yanzu da an yi yaƙin nan mutum nawa zai mutu? Saboda mutum ɗaya, mutum nawa zai rasa ransa inda an yi yaƙin? Shine Allah ya saukar da wannan aya cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatasabbatu, ku yi bincike saboda kar ku faɗa wa mutane ainihin akan jahilci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu. Waɗannan ayoyi guda biyu ina son mu sa su a zuciyarmu. Na ɗaya, Allah ya ce ma yalfizu min qawli, mutum ba zai furta wata magana ba ya faɗe ta illa ladaihi raqibun atid, face akwai raqib da atid. Ba wai mala'iku ne guda biyu ba, a'a, mala'ika ne guda ɗaya. Duk abin da kake yi yana rubutawa, duk abin da mutum yake yi, ko ina za ka shiga yana tare da kai, ko mi za ka yi, kana yin tari zai zo rubuta tarin nan. Kai da ake rubuta maganganunka bai kamata ka yi taka tsantsan ba, bai kamata ka kiyaye ba saboda lahirarka. Ina ruwanka da wani mutum, me zai maka? Ka daina jin tsoron wani malami, ka daina jin tsoron wani mutum, ba abin da zai maka. Ka ji tsoron Allah, domin Allah shine Allah, shi kaɗai yake da wuta, shi kaɗai yake da me aljanna. Ka rabu da kowa ka kama Allah. Idan ka sa Allah a zuciyarka kana tsoron Allah ka huta. To amma ina aya ta biyu Allah ya ce am yahsabuna, mutane suna zaton anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, mutane suna zaton sirrin su ba mu sani ba, gulmar da suke da tattaunawa ba mu sani ba. Allah ya ce bala, muna sane, wa rusulana ladaihim, akwai manzanninmu a wurin yaktubun, suna rubutawa. Idan Allah ya baka dama ka je ka bibiyi yadda mutuwa take zuwa wa ɗan adam, yadda mutuwa take zuwa wa ɗan adam, ko da musulmi ko wanda ba musulmi ba, kai ko da musulmin, kafin mutum ya koma ga Allah yaya al'amura suke zuwa. Tun wani lokaci gab da mutuwa zai fara ganin mala'iku, ya koma hulɗa da su, ya daina hulɗa da mutane. Tun a lokacin yana ganin su ga sunan da fararen kaya, mala'ika ya zo ya ce mishi ni ne wanda nake tsaye kan al'amarin abincinka, Kuma na duba duniya gaba ɗaya, abincinka komai ya ƙare, baka da sauran abin da zaka ci. Dan haka ina ma sallama da fata alkhairi, sai mun haɗu a can. Sai ya tafi, duk abin da za ku ɗura mai sai ya dawo. Mai aikin ya tafi, haka nan mai wannan ɓangaren ji, haka nan mai ɓangare kaza, har a wayi gari a kai lokacin da baya iya komi, a ce ko magana baya yi. Wallahi bai isa ya magana ba sai Allah ya bashi damar magana. Bai isa ba. Za ka ƴan uwa mu riƙa yi muna tuna lahirar mu. Mu yi wa kanmu abin da za a ce madalla da mu. Mu yi abin da idan alƙiyama ta tsaya ba za mu ji kunya ba. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan gari da muke ciki, Allah ka zaunar da garin nan lafiya. Allah ka zaunar da garin nan lafiya. Duk abin da zai zama tashin hankali da damuwa da rashin tsaro a wannan gari, Allah ya tsare mu. Abuja da kewaye, muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce ƙasar mu. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya. Halin da ake ciki na matsin rayuwa, Allah ka mana mafita. Shugabanninmu a Najeriya, muna musu addu'a Allah ya shirye su. Allah ya gyara zuciyarsu. Yanayi da suke mana wanda ba mu jin daɗi, Allah ka ba su iko su gyara. Abin da suke yi na kyautawa daidai kyautawan, Allah ka sa su ci gaba. Wanda suke na rashin kyautawa, Allah ka ba su iko su gyara. Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirye mu, ya gyara zuciyarmu. Allah ya shirye zuri'armu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukumur Rahman.